Na farko shine yadda zai shafi tattalin arzikin Afirka, kuma wannan ƙungiyar haɗin kan Afirka AU da sauransu sun fitar da sanarwa na cewa ana fa iya samun yunwa, ana iya kuma samun tsadar kayayyaki saboda wannan abin da ke faruwa. A nan Najeriya mun ga yadda man fetur ya ƙara tsada da kuma yadda zai iya shafan wani abubuwa har da gas da sauransu da sun ƙara tsada. Na biyu shine yadda zai shafi hanyoyin da ake bi na samun ayayi ababe wadda kamfanika ke amfani da shi, kanta gwamnati ma take amfani da shi, wato abin da muke ce ma supply chain, da kuma kuɗaɗen da suke shigo ma ita ƙasashen Afirka, yadda zai iya shafuwa. Misali yanzu abin da ke faruwa a wannan teku na Red Sea da kuma kasancewa an daina shigowa da kayayyaki ta wannan Strait of Hormuz, wanda ya shafi Cape of Good Hope, ya shafi tattalin arzikin ƙasar Egypt, Masar kenan, da kuma sauran ƙasashe wanda suke kusa da shi wannan magudanar ruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To kama dai yadda aka sani, yau wannan yaƙin ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila suka kai ƙasar Iran. A wannan bayanin za mu nuna manufar kowace ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen guda uku da kuma shi me suke son su cimma a ƙarƙashin manufar. Sai kuma shawari da za mu bayi ma wayanda 'yan ƙasa kenan da kamfanika a Najeriya da nahiyar Afirka gaba ɗaya. Idan muka fara da ƙasar Amerika, ta kira wannan yaƙin abin da take ce ma Operation Epic Fury, wato wani yaƙi ne wadda take nuna haushinta da niyyar gabatar da kusan fansa kan abubuwa da ta ce Iran tana yi da kuma hana yaɗuwar makamai a ƙasar Iran a ƙarƙashin ta kenan. A ƙarƙashin wannan tana son ta kawar da dama da ita ƙasar Iran take da shi na ƙirƙirar bam na nuclear da kuma wayannan bamaben take jefawa da ake ce ma missile. Sai na biyu shine ƙasar Isra'ila, wadda nata ta kira shi Operation Roaring Lion, wato wadda take nuna cewa so take ta kawar da ƙasar Iran saboda barazan da ƙasar Iran take yi ga gare ta. Wannan na gwamnati kenan. 'Yan ƙasa da sauran ƙungiyoyi a ƙasar Isra'ila akwai sunaye da suke kira wadda ke da nasaba da addini, wadda suke nuna cewa kawar da Iran ma kusan wajibi ne a ƙarƙashin addininsu. Idan muka koma ga ita ƙasar Iran, to nata gwamnatinta ƙarƙashin siyasa da kuma yadda take gudanar da ayyukanta tana kiran shi wannan yaƙin nata, martan da ta mayar kenan, the second imposed war, wato yaƙi na biyu wadda aka wajabta mata. Ma'ana ta alakanta shi da abin da ya faru tsakanin shekara 1980 da 1988, wadda aka yi yaƙi tsakanin ƙasar da ƙasar Iraq, wadda kuma shugabancin ta na Iran ɗin kenan ke ƙoƙarin ƙarfafa goyon bayan da suke samu, wadda za su nuna cewa ƙasarsu ƙasa ce wadda ta iya daƙile damar da ƙasar Amurka take da shi da sauran ƙasashen duniya, da kuma musamman ma ƙasar Isra'ila, wadda suke nuna cewa su ne suke kawo musu hari, kuma dole ne ita ta kare kanta, kuma dole ne 'yan ƙasa su ba ta goyon baya wurin kare kanta. Shin menene wayannan ƙasashen suke son su cimma? Idan muka haɗa ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila, abin da suke son su cimma ababe guda uku ne. Na farko, a canza gwamnati a ƙasar Iraki, a kuma kashe shugabannin wannan Islamic Revolutionary Guard Corps, wato wayanda ke riƙe da ragaman mulki na addini kenan a ƙasar Iran. A ƙarƙashin wannan sun yi nasarar kashe shi shugaban addini na Iran ɗin, wato Ali Khamenei, kuma da sauran manya-manyan shugabanni na wannan Islamic Revolutionary Guard Corps ɗin. Ma'ana dai sun fara samun nasara a wannan buƙata take, sai dai babu wani alama da ya nuna cewa manufar na canza gwamnatin zai iya yiwuwa, amma dai lallai sun kashe shugabanci. Na biyu shine gaba ɗaya a kawar da ƙarfin soja da ƙasar Iran take da shi, wato duk wani abu wadda Iran take da shi na dangane da ƙarfin soja a kawar da shi. Cikin wannan hadda rurruse wuraren da Iran take ƙoƙarin ƙirƙirar shi wannan bam na nuclear ko kuma nuclear shi kansa, da wurare inda take wayannan da ake ce missile da kuma ababen da suke harba su.
Da kuma damar kare samaniyar take da shi, wanda Turanci muke ce ma integrated air defense systems. Sai na uku shine kawar da ƙarfin sojan ta ruwa da kuma waɗanda take goya ma baya a wayansu ƙasashe. Damar da ita ƙasar Amurka take da shi na cewa tana son ta kawar da jiragen ruwan Iran shine don su hana ta rufe wannan yanki wadda ake ce ma Strait of Hormuz, magudana ne na ruwa inda jiragen kasuwanci na dillanci suke amfani da shi, wadda kuma ita Iran ɗin take rufewa, kuma ta rufe shi. To har yanzu dai ita ƙasar Amurka san Isra'ila ba su yi nasarar hana ƙasar Iran ba rufe shi wannan. Yanzu haka ta rufe shi, ta ƙona ma jiragen da suke ƙoƙarin gittawa ta tsinkaninsa. Akwai jirage da suke jira su biya ta wurin. Haka kuma ƙungiyoyin da ita ƙasar Iran take goya ma baya, wayanda a duniya misali akwai ƙasar Lebanon, wannan ƙungiya ta Hezbollah wadda Isra'ila tana yanzu tana ƙoƙarin yaƙi da ita. Haka ma ana sa ran ƙungiyar Houthi wayanda suke Yemen su ma suna iya shiga wannan yaƙin. Da ma nan Najeriya akwai ƙungiyar Islamic Movement in Nigeria, wato 'yan Shi'a, wadda su ma suna iya shiga wannan yaƙin. To akwai damar da ƙasar Amerika take shi na hana wayannan duka a duniya gaba ɗaya, amma dai har yanzu ba su yi nasara ba wurin haka ɗin. Yana cikin burinsu na ƙaddamar da wannan yaƙin. Abu na muka ko dawo da ita ƙasar Iran, shi menene burinta, me take ta cimma a wannan yaƙin? Na farko shine gwamnatinta na juyin juya hali na musulunci ta ci gaba. Duk abin da ƙasar Amurka za ta yi ta hana wannan zaton, tana ƙoƙarin hana shi. A ƙarshen wannan, bayan kashe shi shugaban Ali Khamenei, ta naɗa majalisa wadda take gudanar da ayyuka, wadda kuma za ta yi ƙoƙarin zaɓar magadar shi Ali Khamenei ɗin don hana mulki da ci gaba da ababen shugabanci. Na biyu shine a ƙarƙashin abin da ita Iran take son ta cimma, ta saka wannan yaƙin ya zama yaƙi na yankin gaba ɗaya, wato na ƙasashen Larabawa. A ƙarƙashin wannan ne ta jejjefa bamabamai a sansanin ƙasar Amerika wadda ke na wannan yankin da kuma wayansu wurare a ƙasashen Larabawa, ciki har da ƙasar Daular Larabawa da ƙasar Qatar da ta Kuwait da kuma ma na Saudi Arabia, da niyyar cewa za ta raba goyon bayan da wayannan ƙasashen suke bai ma Amerika da kuma wadda suke tsakankanin su. To a fahimtar mu wannan kuskure ne wadda ita ƙasar Iran ta yi, don ya hana ta goyon bayan take samu. Yanzu ta kasance kusan ita ce ita kaɗai, har ma wayannan ƙasashen sun fito da sanarwar cewa idan bata daina ba, su ma za su haɗa kai su kawo mata hari. Ƙasashen nan shidda na Larabawa sun bai da wannan. Abu na uku cikin abin da ke ƙoƙarin cimma ƙasar Iran shine ta mayar da yaƙin kasuwanci, wato ma'ana gashi ta kulle wannan magudanar ruwa da ake cewa Strait of Hormuz, kuma tana ƙoƙarin hana ya shafi kulle ya shafi tattalin arzikin ƙasashe waɗanda suke amfani da shi, ba don komai ba don ya zan madafa yadda ƙasashe za su matsa mai ta ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila cewa su daina kai mata hari. Wannan dabara ne, salo ne na yaƙi, kuma ga alama tana samun nasara don ƙasashe da yawa suna nuna yadda yake shafan tattalin arzikinsu. To shin me wannan yake nufi da yankin nahiyar mu ta Afirka? Na farko shine yadda zai shafi tattalin arzikin Afirka, kuma wannan ƙungiyar haɗin kan Afirka AU da sauransu sun fitar da sanarwa na cewa ana fa iya samun yunwa, ana iya kuma samun tsadar kayayyaki saboda wannan abin da ke faruwa. A nan Najeriya mun ga yadda man fetur ya ƙara tsada da kuma yadda zai iya shafan wani abubuwa har da gas da sauransu da sun ƙara tsada. Na biyu shine yadda zai shafi hanyoyin da ake bi na samun ayayi ababe wadda kamfanika ke amfani da shi, kanta gwamnati ma take amfani da shi, wato abin da muke cewa supply chain, da kuma kuɗaɗen da suke shigo ma ita ƙasashen Afirka, yadda zai iya shafuwa. Misali yanzu abin da ke faruwa a wannan teku na Red Sea da kuma kasancewa an daina shigowa da kayayyaki ta wannan Strait of Hormuz, wanda ya shafi Cape of Good Hope, ya shafi tattalin arzikin ƙasar Egypt, Masar kenan, da kuma sauran ƙasashe wanda suke kusa da shi wannan magudanar ruwa.
Ƙarƙashin wannan akwai tsadar jigilan kayayyaki ta jirgin ruwa kenan, wanda saboda dogon zango wanda za a bi in aka kauce ma shi wannan Strait of Hormuz, to zai ƙara tsadan kayayyaki. Sai kuma akwai yiwuwan samun saɓani na diplomasiya a ƙasashen da ke wannan yanki na Afirka wanda ake ce ma wato a ƙarƙashin AU kenan. Misali, saboda sanarwar da take fitarwa wadda ta nuna bambanci tsakanin ƙasar Amurka da Isra'ila da kuma ta Iran, a ɗayan ɓangaren akwai ƙasashen da suke fahimtar cewa na Afirka kenan cewa ita AU sanarwar ta ya fi zafi akan Iran. To wannan ya kai ga ƙasashe irin Afirka ta Kudu da sauransu da fitar da nasu sanarwar. Abu na ƙarshe shine tsaro. Ƙasa hankalin yanzu ƙasashen yamma, ta ƙasar Amerika da magoya bayan ta, ya karkata ya koma ƙasar Iran. Duk wani gudunmuwa da ababen da suke da niyyar yi a nan nahiyar Afirka kusan ba shi ba ne a gaban su yanzu. To ka ƙungiyoyin nan wanda suke kirarin jihad da sauran suna yin amfani da wannan damar su ci gaba da kai hare-hare. To a taƙaice dai abin da muke gani kenan. To me wannan yake nufi ma Nigeria misali? To a taƙaice dai shawarin da muka bayar, misali kamfanuka waɗanda suke hurɗinsa a nan Najeriya, shi me ya kamata su yi? Na farko shine su inganta yadda suke gudanar da ayyukansu, ba don komai ba don su tabbatar da cewa sun sa ido akan ma'aikatansu. Idan tafiya ne, don yanzu misali duk tafiyar da za ta shafi wannan yanki na ƙasashen Larabawa, to ba dole ba ne ka san ya samu jirgi. To a guje wa tafiya wurin in ba ya kama dole ba, ya kama dole kuma to ya zan akwai tsari wanda za a bi na fita daga wurin. Na biyu shine kayayyakin da suke buƙata na gudanar da ayyukansu. In kayayyaki wanda za a shigo da su ta daular ƙasashen Larabawa ko ta ƙasashen ma Larabawan gaba ɗaya, to gaskiya akwai yiwuwar cewa ba za su samu wannan kayayyakin akan lokaci ba. To kaga dole kenan a fitar da tsari na tabbatar da cewa ana samun waɗannan kayayyakin akan lokaci. Na uku shine tarzoma wadda waɗanda suke da alaƙa da ƙasar Iran. Misali yanzu muka zo nan Najeriya, ƙungiyar Islamic Movement in Nigeria, ƙungiyar wani ɓangare na mabiya Shi'a kenan, sun nuna cewa suna da niyyar bore da kuma sauran ababe da za su yi don nuna ƙiyayyarsu da abin da ke faruwa a ƙasar Iran da kuma abin tur da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila. To wannan yana iya jawo matsaloli na tsaro saboda matakan da ita gwamnati za ta ɗauka na hana su. A baya mun ga haka nan. To ya kamata a lura da wannan, a ɗau matakai na rage yiwuwar cewa haka ya shafi kamfanuka. Sai yanan gizo da abin da yake da nasaba da tsaro da yanan gizo, abin da muke ce ma cyber security. To ya kamata a inganta wannan, ya zan an ƙarfafa tsari da ake bi na shi tsaro na yanan gizo ɗin nan, don za mu ga ƙasashen nan ɓangarorin biyu, ƙasar Amurka, ƙasar Israel da ƙasar Iran, duka suna ƙoƙarin amfani da wannan. Akwai ƙarƙashin wannan labarai na ƙanzon kurege wadda za su ƙaru, wadda kuma in ba a yi takatsantsan ba suna iya jawo matsala ta addini a nan Najeriya. So ya kamata duk wani wanda yake da faɗa a ji da kuma kamfanuka su shawarci ma'aikatan su kar su shiga duk wani batu wadda zai kai ga tattaunawa irin wannan, da kuma in an ga labari kafin a yaɗa shi a yi ƙoƙarin tabbatar da ingancinsa kafin a yaɗa shi. Wannan dai yaƙi ne wadda zai yiwu, kamar yadda shi shugaban ƙasar Amurka ya ce, ya kai sati 4 ko fiye da haka nan. To kamar yadda muka gani, duk da yake suna ikirarin cewa sun ragargaza dama da ita ƙasar Iran take da shi na kai musu hari, to amma yau dai kusan kwana 5, 6 a cikin yaƙin mun ga cewa har yanzu ƙasar Iran tana jefa bama-bamai a wurare da yawa. To a taƙaice dai kirarin da suke na sun karya lagonta ba gaskiya ba ne. Yaƙin nan na iya ci gaba. Akwai buƙatar duk wani wanda yake faɗa ji da masu kamfanuka su ɗau matakai na kare kawunansu da rage yadda wannan abin zai iya shafar su.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.